Babu. To amma idan ka ji an ce ma ka tuna, to ka halarci wurin. Daga shi Allah duk abun da ya yi akwai haƙiƙatul muhammadiyya a tattare da shi a wannan wuri ne. Kisa Allah yake cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama ko na na na. A lokacin da Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa mala'iku, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah yana gaya wa mala'iku cewa zan sanya khalifa na akan doron ƙasa, yukallifuni fi tanfizi akami fiha, wa huwa Adamu alayhi salam. Allah ya yi zai halicci Annabi Adamu, sai ke gaya mala'iku cewa zan sanya khalifa na akan doron ƙasa. Kalu, sai suka ce, a tashhalu fiha, shin kana so ka sanya a cikin wannan ƙasa din man yufsidu fiha ay bil ma'asi? Allah, kana so ka sanya wanda zai zama suna zubar da jini, suna kashe juna a doron ƙasa? Wa yusfiku fiha dima'a, ma'ana su dinga ta zub da jini akan doron ƙasa. Malamai suka ce abin da ya suka faɗi haka, akwai halittu da suka gabace ɗan adam, Allah ne ya halicce su, suka riƙa kashe juna. Wannan shi sa mala'iku suka yi wa Allah wannan tambaya ɗin. Shi Annabi Adam alayhi salam shi ne farkon khalifa na Allah, don shi ne farkon awwalul kalbi, shi ne farkon ɗan adam, aslul insani, shi ne farkon ɗan adam da Allah ya halitta. Yufsidu biha asfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Suka ce Allah, ga muna nanu mun kasance nusabbihu, muna ambatonka, ay mutalabbisina bihamdika, mun jibintu da maka godiya, ay naqulu subhanallahi wa bihamdihi, kullum muna cewa subhanallahi wa bihamdihi, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka, ba ma yin abun da zai saba maka, muna yin biyayya. To ne ka ai Allah na ai fananu a haqqu bil istighlafi, mu ne muka cancanta da muka mu zama kalifofin kakan doron ƙasa. Qala.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Fananu a haqqu bil istighlafi, mu muka cancanta da mu zama kalifofinka. Sai Ubangiji yake ce musu, qala ta'ala inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na kasance na san abun da ku ba ku sani ba, min maslahatin fil istighlafi adam, ma'ana abun da yasa Allah zai halicci Annabi Adamu, su ba san me yasa Allah zai halicci Annabi Adamu ba. Wasu malamai sun ce sirrin duka don aifan Annabi Muhammadu ne, wannan shine sirrin din. To shi yasa shi Allah yake cewa qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ina kasance ni Allah na san abubuwan da ku mala'iku ba ku sani ba. To daga wannan magana ba a sake yin bayanin ya aka yi aka halicci Annabi Adamu.
Ma'ana Allah ya aiki mala'ika Azra'ilu ya zo ya aiki ƙasa. Allah ya ji halicci Annabi Adam alayhi salam, ya busa mishi rai, ya gabatar da mala'iku a gabansa. Sai Allah ya tattaro duk wani abubuwa da ɗan adam zai iya amfani da shi a doron ƙasa, ya bijiro da su a gaban Annabi Adamu alaihi salam. Sai ya cewa Annabi Adamu ya sanar da mala'iku wannan. Bayan Allah ya sanar da shi, wa allama Adam al-asma'a, ay asma'a musammayat. Allah ya sanar da shi duk wasu abubuwa, hatta wannan abu sai da ya zo gaban Annabi Adamu ya kira sunansa. Duk abun da kake mu'amala da shi a rayuwa, in muddin ba a kawo shi a gaban Annabi Adamu ran da aka halicci Annabi Adamu kuma ya kira suna abu, wato babu abu yanzu a doron ƙasa. Allah bai halicci abu ba, amma duk abubuwan da za mu yi amfani da shi har ƙarshen duniya, Allah ya tattaro su duka ya ajiye a gaban Annabi Adamu alaihi salam. Sannan ta yarukan duk yare da ka sani, sai da Annabi Adamu ya yi magana da wannan yare ɗin don ya nuna maka cewa wannan abubuwan za a halicce su, za mu yi amfani da su. Sannan kuma duk yarurrukan ne za a halicci halitta, za su zo kuma su ɗauki yarurrukansu, kowane ɓangare za su zo su tafi da yare su. To wannan wa'allama al'adama al-asma'a kullaha summa arabahum ala al-mala'ikati. Bayan Allah ya sanar da Annabi Adamu duk sunan al-musammayat, ya gaya mishi duka sunaken, to sai Allah ya bijiro da wayannan abun din, summa arabahum ay al-musammayati ala al-mala'ikati. Ala yana da mana ila al-mala'ikati. Dama shi hurufu jarri akwai ala, an, min, fi, ila. Duka wannan hurufu ana kiransu hurufun jarri. Duk abun da ya zo a gabansu sukan mishi wasali ƙasa. To a nan sai ce alal mala'ikati. In ka bi tafsirin ɗin na zahirin maganar, sai ka ce Allah ya biyo su akan mala'iku. A ala ɗin bi mana ilal mala'ikati ne, ana bawa ala ɗin tafsirin ila ne. Dama shi harfu jarrin kowanne yana iya karɓawa juna. Sala sa'ilun bi azabin waƙi, asalin karatu sala sa'ilun an azabin waƙi ne. Bidin yana madadin an ne. Daga abin da ke magana, malaman da suka karanta lirabi za su iya fahimtar me nake faɗa. To shi yasa Allah yake cewa su ma'arabahum alal mala'ikati bimana ilal mala'ikati. Allah ya bijiro da su zuwa ga mala'iku. Faqala lahum, na'am, tabkitan ne ai Allah sai ya ce musu an biyuni bi asma'i haula'i, ku faɗa min sunaken wayannan abubuwan. Me yasa Allah ya ce musu haka? Ai dama sun ce a Allah za ka sanya, za ka sanya wani a doron ƙasa wanda su dinga zubar da jini suna ta kashe juna. To wannan maganar da suka yi, sai Allah da ya yi wannan halitta ya ce to dama Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na kasance na san abubuwan da ku mala'iku ba ku sani ba. Sai Allah ya bijiro da wayannan abubuwan din a gaban mala'ikun din. Sai Allah ya ce an biyo ni bi asma'i haula'i, ku gaya min sunakin wayannan abu ne in kuntum sadiqina, idan dai kun kasance kuna da gaskiya cewa ba wanda ya san ni sai ku, to ku gaya min sunan wayannan abubuwan ma. Fi anna la a'lamu minkum, ko cewa da kuka cewa ba wanda ya san ni kaman ku, ko kuma au annakum ahaqqu bil khilafati, ko kuma cewa da kuke ku ya cancanta ku zama kalifofi na kan doron ƙasa, to ku bani ku gaya mini sunakin wayannan abun din. Qalu subhanaka.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu su suka La ilma lana, ba ilmi a gare mu, illa ma allamtana, sai wanda ka sanar da mu. Innaka kai, anta kai, alimun hakimun. Allah ka kasance kai ne masani kuma kai ne mai hikima. Allazi la yakhruju shay'an, wanda ba abun da yake fita an ilmika, ma'ana ba abun da ya babu shi a cikin ilmin Allah, wa hikmatihi, da kuma hikimomi na Allah. Haka shi Annabi Adamu alaihi salam shi kadai Allah ya sanar da shi wannan abubuwan. Sannan kuma su mala'iku ba su taɓa ganin abubuwan ba ma. Sai ran da aka halicci Annabi Adamu, Allah ya bijiro da abu, nan ne suka kalli abu, Annabi Adamu kuma ya karanta da su. Ya Adam.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Sai Allah ya ce, ya Adamu, ya kai Annabi Adamu. Ma'ana abun da ake nufi da Adamu huwa ma'khuzun min adibil ardi, ma'ana wanda Allah ya ɗauki nau'o'i na ƙasa ya halicce shi, min jami'i anwa'iha, da kowane irin yanayi na ƙasa. Wasu malamai suka ce abin da yasa Allah ya wannan hikiman din ya halicci Annabi Adamu aka ɗauki kowane nau'o'i na ƙasa, to ai ɗan adam dama zai rayu a ƙasa ne. Sannan kuma ba abun da ɗan adam zai mu'amala da shi ba ƙasa ba, babu. Duk abun da ɗan adam yake amfani da shi ƙasa ne. Na ba fahimta. Duk abun da ɗan adam yake mu'amala da shi ko yake amfani da shi ƙasa ne. Yanzu wannan menene? Ƙasa. Ƙasa ne. In mutum ya zai iya cewa mai hujja, ƙasa ne. Na? Ƙasa ne, ka yadda? Ba ka yadda ba. Yanzu wannan rigar wuya menene? Roba ne? Na? Roba a ina ake samun roba? Na? A bishiya. Bishiya a ina ya fito? A ƙasa. Na? Waya. A ina ake samun waya? Na? A ƙasa ake fitar da abubuwa. A je a narkar da su a fitar da waya a ciki. Na? Glass, a ina ake samun shi? Ƙasa ne. Wasu duwatsu ake narkarwa. Chemical da ake amfani da shi, shi ma ƙasa aka fitar. Lokaci ɗan adam. Na? Shi ɗan adam ba abun da zai amfani da shi a rayuwarsa ba ƙasa ba. Shi sa Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zan sanya ya zama khalifa na kan doron ƙasa. Shi sa malaman suka ce kowane ɗan adam khalifan Allah ne akan doron ƙasa. Shi sa ma da ya zo kawo cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa ɗin nan, bai kawo alifun da lamun ba, bai kawo shi ala sifatil ma'arifa ba, sai kawo shi ala nakiratin. Mana ya nuna maka ka san darajar ɗan adam, kuma ka san cewa kowane ɗan adam khalifan Allah ne. Me yasa ake so ka san wannan? A'a, ka kiyaye musguna mashi, ba ka san waye ne ba, kuma ba ka san menene Allah ya ajiye a ciki ba. Wannan shi ne ɗan adam. Sannan da yake za a rayu a ƙasar, sai Allah ya sanya mu'amalar mu da komin mu, duk abin da muke ci, muke sha, muke sawa, muke yin komi ƙasar ne. Haka in ba abu na ƙasan ba ne, ɗan adam bai iya rayuwa da shi ba. In dai wannan abu ba ƙasa ba ne, yanzu jirgi, me yasa yake firewa ya sauka?
Don ƙasa ne ta ɗauki ƙasa, ta tashi kuma daga ƙasa, dole za ta dawo ƙasa. To duk abin da yake cikin jirgi da awoyoyin da duk abin da aka amfani daga ƙasa ne. Ba abin da yake sauka daga sama ɗan adam ya ce ya ɗauke shi. Yanzu Allah da ruwa daga sama ne ruwa yake, ruwan sama nake nufi ne wanda ya sauko yau ɗin nan, da a sama yake, to ai da zai sauko, inda zai sauko da bai amfane mu ba. Amma daga ina yake? Daga ƙasa. Mun fahimci karatu? Ruwa sama nan daga ƙasa ne. Idan ka karanta abu da musulunci ya karanta, cewa musulunci ya ce shi ruwa, koguna da muke da shi, duwatsu da muke da shi, da wasu tiriri da ake yi, wannan tiririn ne yake tafiya sama. Idan ya je akwai wani limitation da yake kaiwa, sai iska ya kaɗa shi, sai ya sake zubo muku. Shi ne suka ba da misali, a kwashe ma tuwo a sa a kwano, sai ka ɗauki marfi sai ka rufe. Can an jima in ka zo ka buɗe, mai za ka samu a saman tuwon? Na ruwa. Ina ka samu ruwa to? A ina ruwan ya samu? Da wannan tiririn yake fitowa, marfin kwano yana tare tiririn, yana tare tiririn, tiririn da ya yi yawa a marfin kwano sai koma mai, sai koma ruwa, sai kama ɗiga. To haka ruwa, haka muke samun ruwa. Wannan tiriri idan ya tafi sama, ya je ya kai wannan abun da ake buƙata, sai sake kuma saukowa mai, ya zama ya koma yana sauka ruwa. Allah ya nuna maka duk abun da ɗan adam yake aiki da shi wajibi ne sai ya zama ƙasa. Sannan hikimar da Allah ya yi, aka ɗauki nau'o'i na ƙasa, aka zo aka halicci Annabi Adamu, a nuna maka shi ɗan adam kowa ne da wurin da Allah zai sanya su su rayu. Wani abokina ya je London, aka saukar da su a jirgi, suna sauka sai suka fita daga VIP, yana fita sai suka kasa tafiya, sanyi, sai na aka maida su ciki, aka sa musu irin kot na mai hita ɗin nan, aka ɗuma jikinsu, sannan suka iya fita suka tafi. Don me? Don tsananin sanyi da ake da shi a wurin, snow yana sauka, yana nan gari-gari kamar kankara haka yake zuba don tsananin sanyi. Muka je Gembu da mahaifinmu Shehu Modibo Sambo. Da muka iso, ni ban taɓa haura dutsen Gembu ba, ban taɓa jin sanyi da na jin nan ba. Da na je sai na ɗauki buta na shiga bayan ɗaki. Da na je na tsuguna zan yi fitsari, sai na fara ganin hayaƙi yana tashi. Haka na yanke fitsarin na dawo. Na matso kusa da shi na ce, "Baba, me ba shirya ba?" Sai cuɗe tan. Sai aka dinga dariya na. Aka ce ai zuwa na haka yake. Ina magana sai ga hayaƙi yana fita bakina. Sai na yi shiru kawai, na ce wala shikenan, wataƙila ko ciki na ne, na saba hayaƙi sai wuta. Wai tsananin menene? Sanyi. To shi ɗan adam kowa da inda yake iya rayuwa. Yanzu idan mutumin da yake kan dutsen Gembu ya sauko nan, idan kana tafiya da shi a nan, za ka ga yana tsere maka, yana tsere maka. Don shi dama ya saba hawa da gangara, to yanzu ya samu flat, sai yaya? Sai tafiya, sai ya ga yana tsere maka. Sai in kana riƙe shi, idan suka zo gidanmu nan kana, sai kana riƙe hannun shi inda kafa ke tafiya, don shi ya samu sauƙi yanzu. Da takawa da yake yana haurawa ko yana gangarawa ɗin nan, to yanzu ya samu sauƙi. Yanzu shi kan kawai yana ji kawai tafiya ne kawai zai dinga yi, ba sauƙi. Sannan kai kuma idan aka ɗauke ka aka kai ka wurin, sai ka ga aiki ya same ka, ga sanyi. Wani cikin almajiran Shehu Modibo Sambo daga Nguro abun nan Yola ya tafi ya je same shi a wurin.
Duk lokaci idan ya je yana zanne, ana tara kamar mota biyu, sai a tura almajirai, malamai wanda sa su tura. Akwai wani karatu da suke da su yi a wurin shi, wanda bayan Shehu Modibo Zailani shi yake wannan karantarwa. Da ya zo ne, ya zo muka kwana, washe gari kawai na tashi ya same shi yana tsaye ya yi hakan nan. Na ce mishi, na ce ta, Allah, sai ta, na ce ko kai? Ya ce to, mi da haɗi mun mi ta mi silli. Na ce mishi a'a, ko fe'i? Ta ce Allah, sai ya taɓa haka, ya taɓa haka, ya ce mi Allah ko. Sai na zo, ina taɓa, na ce mishi wallahi sanyi ne kawai. Wallahi bai yadda ba, sai da muka fita da bargo ya kalla a waje babu. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mi rani ɗume belata? Don sanyi. To don haka shi ɗan adam kowaye da inda ake ajiye shi da inda zai iya rayuwa. Idan ka je Jaziratul Arab ɗin nan, irin wuri Sahara ɗin nan, sai ka je ka samu wurin su kuma rana ne. Yanzu ko da mutane masu zuwa aikin Saudiya, idan suka je Saudi, in ba don AC nan ba, wani abu ba kai saka ya ƙasar Saudiya ba. Mu yanzu ana idan rana ya zafi sai aka ji ana cewa 45 degree Celsius. Zafin mu ya kai 45. Su a wurin su, wasu zafin yana kai 65 ma. 65. Wanda kai a nan kana kukan zafi, idan aka kai ka a wurin, wane kai? Kwanan baya akwai zafin da aka yi a India, har kwalta yana narkewa. Kwalta ɗin nan, tsananin zafi, kwalta sai ta dinga narkewa tana tafiya. Wannan hanyar kwalta ne, sai dinga ta narkewa kawai. Don me? Don tsananin zafi. Daga shi ɗan adam kowaye, al-insanu ibnul bi'a, kowanne ɗan adam da inda aka ajiye shi. Kuma misali, yanzu mutumin nan, mu a nan, mu ne mutanen Gembu suke kira lesbian. Ka fi mutumin duk wanda yake saman Gembu jarumta. Don tsakaninka da shi ya fi ka yin sama da kilomita 9. Kilomita 9 sai a tsaye da shi, da haka ya fi ka tsawo. Ya fi ka jarumta. Don me yasa? Shi an haife shi a wuri mai sanyi. To zai baya da jarumtan da kai da kake a cikin zafi. Psychologically, in ka karanta ilmin nafsi. Sannan mutumin da yake Maiduguri, yake Chadi, ya tafi can cikin Sahara, shi kuma ya fi ka kai mutumin nan jarumta. Don abun da zai yi na ban tsoro da zai tsorata shi ya gudu, kai ka yana ji ka mutu ma tuntuni. To don haka shi ɗan adam duk inda Allah ya ajiye shi, Allah zai ɗauke shi sai ya yi kama da wannan wurin. Shi sa Allah yake cewa ya tura, ya halicci Annabi Adamu, ya sa mishi suna Adamu, ai khuliqa min adimil ardi, ai min anwa'il ardi, da wasu nau'o'i na ƙasa Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam. Ya nuna cikin zuriyarsa kowanne da inda Allah zai ajiye su. Mun taɓa yin wani gwamna a Adamawa wannan, in kana tafiya da shi, maganarsa da ƙarfi kuma ya fi kowa sauri. Kun tuna shi? In yana magana da ƙarfi, idan za ku tafi, sai a gan shi yana sauri. Kun tuna shi? Baba, to, shi Murtala Nyako. Me yasa? A inda ya yi rayuwa ne, rayuwar inda yake, ya rayu a cikin jirgin ruwa, ana kiran shi Sasmaris, tana lumewa cikin kogi, teku. Ko kuma irin manyan jiragen nan, wanda ya lodi zai saukar da, ana saukar da kaya wata 6, in ana loda mishi, za a mishi lodi wata 6. In yana cikin wannan, magana yake yi da ƙarfi. Sannan kuma idan zai tafi a cikin jirgin, don kai idan za ka shiga wurin, sai ka samu kai kana ganin ga ta nan tana tsaye, in an shigar da kai sai ka samu duniya ne guda. Akwai ɗakunan kwana, akwai wurin buga ball, akwai club, akwai restaurant, akwai ofisoshi, duka a cikin wannan jirgin ruwa. To in kana tafiya a ciki, da ƙarfin ka za ka dinga tafiya. In za ka dinga magana kuma, za ka dinga yin magana da ƙarfi don ƙara da kuma kuna cikin ruwa ne.
In ba magana da ƙarfi mutum bai ji ba. To idan da ya fito ya zo zai yi rayuwa irin namu a kan doron ƙasa, sai ka samu wasu abubuwa duka daban ne, tafiyansa da maganansa zai zama daban-daban ne da namu, don ganin cewa ga inda ya rayu. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam min adimil ardi. Yanzu ya haula'i in kuntu na qala ya Adamu, Ubangiji ya ce ya kai Annabi Adamu, anbi'uhum ay al mala'ikata, ka gaya wa wannan hum din, addamiru yaudu ila aqrabi mazkurihi, Allah yana nufi ne mala'iku, bi asma'ihi ay bi asma'il musammayat, ka faɗa musu sunake wayannan abubuwan ne ya Adam. Lamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati. Lokacin da Annabi Adam alayhi salam ya faɗa wa mala'iku sunaken abubuwa da muke amfani da su ɗin nan, wanda yanzu akwai wasu iktiral asiriya da har duniya ta ƙare, Allah zai dinga kawo wasu abubuwa daban-daban, zai dinga fito mana da wasu abubuwa da ba mu sani ba, abubuwan mamaki. Da idan za a yi irin wannan wa'azin, kowa yana so ya dubi me zai yi, zai sayo rediyo da batir da kaset ko a zo ajiye. Da sai ka samu da in ka duba malamanmu da ko yanzu in za a yi, za ka ga a gabansu ana cike da rediyo, rediyo a cike, kowa da rediyo sai yana dubi, kowa da kaset ɗinsa a rediyonsa. Sai abu yana tafiya, yana tafiya, sai aka samu me? Aka samu sauƙi. Sai Allah ya kawo waya, sai Allah ya tattara abubuwan, rediyon ne, mai dubin ɗin ne, mai magana ne, shi ne waya, mai yin abubuwa da yawa. Duk da cewa an ce a duniya ba inda ya kai ɗan Najeriya riƙe waya, waya mai tsada, ba wanda ya kai ɗan Najeriya. Kuma duk duniya ba wanda ya kai ɗan Najeriya rashin iya waya. Mun fi riƙe manyan waya, kuma mun fi kowa rashin iya waya. Ba mu iya waya ba. Yanzu kana riƙe da wannan, idan wani zai zo ya ma wani abu, sai ka yi mamaki. Wani in an ma wani abu a waya sai ka ce, "A kai, wannan mallam kai tsafi ne kawai ya mini." Wayar ce kuma za ta yi. Yanzu misali, idan ka je Abuja, akwai wani motar da ake kira Bolt. In ka shiga cikin wayanka, ka saukar da a Play Store, ka saukar da Bolt ɗin. Idan ka zo, ba ruwanka da wai ka buga waya ka kira direba, a'a, ka sauka yanzu kaddara a airport, sai ka shiga wayanka Bolt ɗin, sai a zubo maka sunaken direbobi, sai ka tura wanda yake so. Kana kiran direba, za a nuna ma ga number ɗin, to yanzu wane kake so ka kira, to sa number ka, ka sa number wayanka, ka gaya mishi ga inda kake. In ka sa number waya, ka sa inda kake, in ka tura, take sai ka ga direban ya kira ka. "Hello sir." Sai ka amsa, "Ni ne kaza da ka kira, to ina wuri kaza." Yana isowa zai kira ka. In ka zo ka shiga mota, sai ka ce mishi, "To ina so zan je anguwa kaza, wuri kaza." Shi kuma a lokacin da ka faɗa, zai buɗe GPRS nashi na wayarsa, zai ajiye wayar haka a mota, sai ya buɗe. To yanzu kuna tafiya, za ka ji wayar tana gaya mishi, "Hannun dama, hannun hagu, saura maka mita kaza, in kai so ka ɗauki hannun hagu ko ka ɗauki hannun dama." Kana tafiya, ba ruwanka, ba za ka sake mishi magana ba shi direba. Kana ta wayanka, kana abun da ka ga dama a mota har ya iso. Idan ya iso wurin, sai a gaya mishi, "To gashi na kana gani." Sai a ce, "To an isa inda ka faɗa ɗin." In ma gida ne, in ma hotel ne, an iso da kai. Saura naka shi ne ka buga waya ka ce, "Na iso wuri kaza." Wannan waya ce take yi. Ba batun waya kana tambaya da Allah ina gidan wane, ya tura ma address kawai.
Da ya tura ma address, sunan hotel da sunan hanyar da hotel ɗin take kai, to magana ya ƙare. Kai kuma ba ruwan ka fito baki hanya wai kana sai da taxi, eh ya a'a, a wuce wuri. Kana cikin ɗaki ka sai ka shiga Bolt shi kawai ka kira, sai ya zo kawai yana iso ƙofar gida zai buga ma waya ce za ka dai na iso, sai ka fita ka shiga mota. Kana shiga ba shi address kawai, ina so in je ga address ɗin, ya karanta kawai shi kuma ya buɗe wayarsa, shikenan sai ya kai ka har inda kake so. To so wannan Annabi Adamu alayhi salam sai ne ya gaya mala'iku duk wayannan abubuwa ɗin. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Annabi Adamu ya faɗa wa mala'iku sunaken wayannan abubuwa ɗin, sai Allah ya ce, alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba ne, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi ma ghaba fihima, ban gaya muku cewa na san abubuwa da suke ɓoye a cikin sama da ƙasa wanda ku mala'iku ba ku sani ba, iya inda Allah ya ajiye ku shine kuka sani, ban gaya muku ba? Sai suka ce me? Walla wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Allah ya ce na san abubuwa da kuke bayyanarwa da kuma abubuwa da kuke koyewa duka na sani, sama da abun da kuka sani. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Lokacin da Allah ya ce zai halicci Annabi Adamu, su mala'iku da suka koma sai suka je suna tattaunawa tsakaninsu. Yanzu Allah nan zai halicci wani halitta, ya ce, ai tasirruna min qawlihim min qawlikum lan yakhluqu Allahu akrama alayhi minna wala a'lamu. Mala'iku suka ce, ai Allah bai halicci wani halitta da tafi mu ba, kuma ba wata halitta da Allah zai halitta wanda tafi mu ilmi. Wannan kan suna ɗan tattaunawa ne tsakanin su. Shine Allah yake gaya musu cewa na san abun da kuke faɗa, walau ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Ai na san abubuwa da kuka bayyana da kuma abun da kuka ɓoye. Bayyanarwa kan da kuka ce Allah shin za ka halicci wani halitta da za ta je tana zub da jini? Ɓoyewa kuma shine da kuka koma kuna magana tsakaninku, ai Allah bai halicci wata halitta da tafi mu ba, kuma bai halicci halitta da tafi mu ilmi ba. Sai Allah kuma ya halitta Annabi Adam ya zama shine malamin mala'ikun, ya karanta da su abubuwan da ba su sani ba. Iska wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana min al kafirin. Ya Rasulullahi, ka tuna ai iz qulna, lokacin da muka ce lil mala'ikati, zuwa ga mala'iku, usjudu li Adam. Allah ya ce ku yi wa Annabi Adamu sujada, sujudu tahiyyati bil inhina'i, mana ku mishi sujada sujudu tahiyyati, mana sujada na godiya cewa Allah ya halicci wani halitta ya zo ya karantar da ku. Haka menene sakamakon ku mala'iku, Annabi Adamu ya karantar da ku, to ku yi sujada ku nuna mishi biyayya ku a gare shi. Fasajadu, sai mala'iku suka yi sujada. Allah ya kawo wannan faɗi, usjudu li Adama fasajadu, ku yi sujada zuwa ga Annabi Adamu. Ma'ana akwai abu da malaman nahu suke cewa wal fa'u li tartibi bi ittisali wa summa li tartibi bi ittisali, in ji Ibn Malik. Shi fasajadu, wannan fa'u ɗin shine akwai tartib. Lokacin da Allah ya ce usjudu li Adama, yana cewa kun sujada ga Annabi Adamu, ba jinkirtarwa sai kawai suka sujada ne, shine shi fasajadu, ba ɓata lokaci. Sai Allah ya istisnai illa Iblis aba huwa abul janni kana bainal mala'ikati. Suka yi sujjada su mala'iku, sai shaidan ya ƙi. Shine Iblisu Abul janni, shine ubana na aljani ko yana lokaci yana tare da mala'iku. Aba, sai ya ƙi mina sujudi Wa qala ana khairun minhu. Sai shaitan yayi girman kai, ya ce ana khairun minhu, ai ni na fi Annabi Adamu, to ta ya zan mishi sujada?
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خيرا منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tambaye Iblis ya ce me yasa ba kai wa Annabi Adamu sujada ba? Ya ce ana khairun minhu khalaqtani min nar a wani aya, a wani aya kuma khalaqtani min marijin minan nari. A wani wurin kuma ya ce ai Allah ka halicce ni da saman wuta. Ma'ana idan yanzu ka tara ciyayi a gona ka kunna wuta, saman harshen wutan da yake yi wala ɗin nan ai ya fi wannan wutan ɗin. To da shi Allah ya halicci Iblisu. Shi yasa Allah ya ce inna shaytana yajri majra dami. Shaytan yakan shiga jikin ɗan adam yayi yawo yadda jini yake yawo. Sai shaytan yake ce mishi khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ka halice ni da wuta ni mai haske, sannan shi kuma ka halice shi da turbaya. Wannan shine farkon hasada da aka yi wa ɗan adam, kuma shine farkon girman kai da saba wa Allah. Fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana min al-kafirin. Take Allah ya ce shaytan ya zama kafiri. Allah ya kore shi daga cikin rahama, Allah ya tsine mishi. Wa qulna ya Adam.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما، وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan an gama halittar Annabi Adamu ya karantar da mala'iku, mala'iku sun mishi sujada, sai Allah ya ce mishi menene? Shaitan ya ƙi mishi sujada, Allah ya ce shaitan ya zama kafiri. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Allah ya halicci Annabi Adamu ya gama. Na'am? Sai ya ce mishi me? Uskun anta wa zawjukal janna. Bayan sun mishi sujada, suka ce Adamu, Ubangiji ya ce Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Akwai waya sama ne? Akwai waya sama ne? A cire waya wuri. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ya Annabi Adamu, kai da iyalinka ku zauna a cikin aljanna. Malamai sun yi maganganu da yawa. Shin wani aljanna ne? Shin aljanna akan doron ƙasa ne ko wancan aljanna da muke fatan idan muka mutu Allah ya kai mu? Wasu malamai suka ce aljannan can din ne Allah yake nufi. Wasu suka ce a'a, abun an yi shi ne duka kan doron ƙasar nan ne. Kun fahimta ne? Wannan khilafa ne na malamai. Uskun anta wa zawjukal janna. Ka zauna kai da matarka, zawjuka ya Hawwa'u bil majdi, wa kana khalaqaha min dil'ihi al-aysar. Ta kasance Allah ya halicci Hawwa'u da haƙarƙarin Annabi Adamu na mai, na hagu. Na hagu. Da shi Allah ya halicce mace. Shi yasa ita mace, Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan kana da iyali, dole ka ne ka mai da hankali. Don me yasa? Tana da rauni. Don a jikinka aka cire aka halicce ta. To in ka barta ta lalace, In ka takura ta, ta lalace. Duka biyu. In saken yayi yawa, ta lalace. In takuran yayi yawa, ta lalace. Dole sai ka zama mai ala wasfi, medium. Shine kaɗan tsawata kaɗan, kaɗan tausasa kaɗan, kana bi dai kana ta lallaɓar ka a hankali. Haka mace take. Kuma ko da mace kan ko uwa ce, wasa in ta maka wani abu, sai ka rasa ma me yake maka daɗi. Don abin da ya sa ta nuna ma fa ita mace ce. Mun fahimta, ita mace ce. Dole ne ta nuna maka wannan abu wasa'i. Ita sa Allah ya ce ita Hawwa'u wa kana khalaqaha min bila'il aysar. Allah ya kasance ya halicci ita Hawwa'u da haƙarƙari na hagu. Zawjuka aljanna wa kula minha. Wani je ka zanna da kai da matarka cikin aljanna, wa kula minha ay kullan ragadan wasi'an la hajra fihi. Ku ci bisa ‘ya'yan itatuwa da suke cikin aljanna ba iyaka, ku yi abin da kuke so a cikin aljanna. Allah ya gaya Annabi Adamu da matarsa. Haisu shi'tum, yadda kuka ga dama, sai dai Allah sai ya musu iyaka ɗaya. Iyaka ɗaya Allah ya yi wa Adamu da Hawwa'u. Yanzu kamar misali, mutum ne sai zo ya baka gida, babban gida, sai ce, "Wane ya ga gidan nan na baka. Duk abin da kake so kai a cikin gidan nan." Sai ka ga wata ɗaki a gefe can, sai ce, "Kaga wancan ɗaki ita kaɗai ne, to kar ka je wurin ɗakin nan, ba na so." To da Allah yanzu ina hankali ka zai koma? Duk yadda gidan ya girma, kake jin daɗin gidan, to wancan ɗakin da aka ce banda ita nan, to hankali ka duka zai koma kan ɗakin. To shi sa Allah ya ce wa Annabi Adamu, ka zanna da kai da matarka a cikin aljanna. Wa kula minha ragadan haisu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. Banda wannan itace ita kadai, kar ku kusance ta. Idan ku kusance wannan itacen, to fatakuna, za ku kasance, fatasira, za ku kasance min az-zalimin, ay asina, za ku kasance masu me? Masu sabo. Banda wannan itaciyar ka.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
فأزلهما الشيطان أي إبليس أصابهما، وفي قراءة فأزلهما أي shaitan ya zo ya tafiyar da su zuwa ga mai, zuwa ga cin wannan itaciyar ɗin. Sai ya gaya musu, bi an qala lahuma, hal adullukuma ala shajaratil khuldi? Da Allah zan nuna muku itacen da in kun ci za ku dawwama aljanna ba mutuwa. Wa qasamahuma billahi, ya rantse musu da Allah. Shi Annabi Adamu yana ganin girman Allah yadda mala'iku suke yi, sai aka ce yau akwai wanda zai iya rantsuwa? Da za a dawo da Annabi Adamu yanzu ya zo ya sami mu, Allah zai ga rantsuwa da Allah. Wai shaitan ya rantse mishi da Allah, ya rantse da Allah shaitan. Annabi Adamu yana ga haka, mutum ya rantse da Allah, ka ai gaskiya ne. Ko? Yanzu kuma fa? Eh? Wani kama da rantsuwa yake ci ko? Yanzu wasu abubuwa da Allah ya hana, ka ɓata mutum, ka ci mutuncinsa, haramun ne a musulunci. Yanzu wani kuma ba aikinsa, yana zanne kawai yana jira a bashi contract ya ɓata wani. Dala babu su. Sai a bashi kuɗi ya shiga gidan rediyo ya je ɓata wani a biya shi. Wai shi ko da wannan haramun abun da Allah ya hana da shi yake yi. Don haka Annabi Adam alayhi salam, shaitan su ya rantse mishi da Allah. Ya ce musu, "Wallahi na kasance mai muku nasiha ne. Wannan itaciyar ɗin ita ce shajaratul khuldi."
هل أدلكم على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ أكلها عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.
Sannan sai shaitan ya nuna musu, ya ce musu ga wannan itaciyar ɗin na dawwama ne da kuma samun mulkin da la yafna, wanda bai taɓa ƙarewa ba. Sai Annabi Adam alayhi salam da shi da matarsa Hawwa'u sai suka yi mai, sai suka ci wannan itaciyar ɗin. Suka ci wannan itaciya, da suka ci wannan itaciya ɗin, sai zama yanzu ka zama aljanna bai yi ba. Sai Allah ya ce, to ai tunda kun ci wannan itaciya ɗin, zaman aljanna da kan bare ba. Fa akhrajahuma mimma kana fi. Sai Allah ya fitar da su daga ciki na min na'i, ma'ana daga cikin wannan ni'ima da suke cikin, sai Allah ya fitar da su. Wa qulna ihbitu. Na. To, wa qulna, sai muka ce musu, ihbitu ila al-ardi, ma'ana ku fita zuwa ga ƙasa. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan aljanna ba wancan aljanna saman ba ne. Wa qulna ihbitu, ku fita. Mu fahimci karatu. Ka sauka da ka fita akwai bambanci? Na? Yanzu kana cikin masallaci da mutum yana so ya ce maka ka fita, zai ce maka mai da Larabci? Kana cikin wannan masallacin, ina son cewa da Larabci ka fita, ya zan faɗa ma? Na? Ukhruj. Ka fita. To yanzu idan kana sama kuma ina so ka sauka, me zan faɗa? Na? Kana sama da Larabci ka sauka, wai kana sama, ina son mu fahimci karatu ne. Kana cikin masallaci aka ce maka fita, shine ukhruj. To in kana sama kuma fa, me ya kamata a ce ma? Na? Eh? Anzil. Kai ƙoƙari ka ce inzil. Na? Inzil ko? Ya zama ala mudari ko? Ka umurce shi ne. Zama fi'lu amri. Inzil. Sauka. Ko? To sai Allah bai ce Annabi Adam alayhi salam wa qulna ihbitu, ku fita. Shi ne malamai suka ce da aljanna saman ne, da sai Allah ya ce musu me? Inzilu. Wa qulna inzilu, ku sauka. A'a, ihbitu, ku fita. Wannan tafsirin aya shi yasa wasu aka yi kilafa, wasu malamai suka ce a ba wancan aljannan da idan aka mutu aka tafi za a je a zanna a ciki ba. A'a, no, wani wuri ne aljannan ɗin nan kan doron ƙasa. Hikima shine Allah ya ce ihbitu, ku fita. Na? Ila al-ardi, zuwa ga ƙasa. Ai ba'dukum, sashinku, ai zuriyatakum, danginku. Allah yana magana da Annabi Adamu da matarsa. Li ba'din aduwwun, ya ce ai za ku kasance sashinku zuwa ga sashi maƙiyan juna ne. Min zulmi ba'dihim ba'dan. Ma'ana za ku zo yanzu kan kun zo wuri, ma'ana ita dama duniya wuri ce ta me? Ta jin daɗi, ta ɓacin rai, ta cin mutunci, ta rashin gaskiya, ta cin amana, ko ta ha'inci. Wannan dai munafuci da muka sani, munafiqul mu'amala ɗin nan. Ba mun gane akwai munafuki ko wanda Allah ce zai sa shi a ƙasa wuta. Wannan daban. Akwai munafiqul mu'amala, shine wanda hadisi ya kawo ko? Salasu man kunna fihi fa huwa munafiqun ko? Abu guda uku yana wurin mutum ya zama munafuki. Amma fa ba wancan munafuki na innal munafiqina fi darkil asfali minan nari ba fa, a ba shi ba. Wannan ana nufin munafiqul mu'amala. Idza hadatha kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Na? Kana mu'amala da shi musulmi ne. Idan za ku yi magana, ya yi ma ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ku yi alƙawari da shi ya warware. Wa idza tumina khana, idan ka ba shi amana ya ci. Wannan ana kiran shi munafiqul mu'amala. Kar a ɗauke shi a ce duk munafuki munafuki ne, a'a.
Akwai munafuki wanda Allah ya ce su zai shimfiɗa a ƙasa wuta, shi kan zuciyarsa kafirci ne a zuciya, a bayyane musulunci. Amma wannan munafiqul mu'amala shi kuma daban ne, wanda kuma yana yawa yawa a cikin mutane. Za ka yi magana da mutum yana ma ƙarya. Kun fahimta ne? Kun muna mu'amala zai ma ƙarya, zai hayyace ka, zai ci mutuncinka, bai rufa ma asiri ba. Idan yana gabanka yana son ka, ya nuna maka maganganu masu daɗi. Idan ko ka bar shi ba, ba ka nan kuma ba, shi ne mai ma ɓatanci. Da an zo za a yi mai canja, ta haka ba ku san wane ba ne. Ko? Ba ku san wane ba ne. Amma in ga ka gashi kuma fa, a kai mutumin kirki ne. To sai Allah ya cewa mu 'yan adam, ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Wa lakum, a gare ku, fil ardi, a cikin ƙasa, mustaqarrun, mawdi al-qarari. Shine malamai suka ce wa lakum fil ardi mustaqarrun tafsiri biyu ne. Wa lakum fil ardi, a cikin ƙasa. Dan Allah an ce a cikin ƙasa, me ake nufi? Cikin ƙasa, fil ardi, cikin ƙasa. Na? Yanzu idan mutum ya shiga rijiyar nan yana cikin ina? Cikin ƙasa. Yanzu mu a ina muke? Saman ƙasa. To me yasa Allah ya ce wa lakum fil ardi mustaqarrun? Idan muka koma asalin abun da ƙa'ida na malaman nahawu, harfu jarri yana karɓa wa juna. Wa lakum fil ardi mustaqarrun, sai a bashi tafsiri wa lakum alal ardi mustaqarrun. Idan kuma ka koma wani tafsiri, fil ardi din, ai yanzu ranka yana cikin ina ne? Yana cikin jiki. Jikin kuma me? Ƙasa. Mun fahimta ai? Ƙasa ne. To duk yadda aka yi tafsirin zai iya ɗaukar wannan ɗin. In ka bi ƙa'idan malaman nahawu, harfu jarrin yana karɓar harfu jarrin, sai ka ba da tafsiri wa lakum fil ardi mustaqarrun, ai bi ma'ana wa lakum alal ardi mustaqarrun. Mawdi al-qarari, ma'ana a gare ku akwai wurin zama da za ku zanna akan doron ƙasa. Wa mata'un, ai ma tunfa'una bihi, ma'ana abubuwan da za ku dinga amfani da shi, yadda yanzu ya wannan abincinka ne, wannan gidanka ne, wannan whatsoever. Za ku rayu ila hinin, ila waqtin inqida'i ajalikum. Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hinin, ma'ana hinin bi ma'ana ila waqti inqida'i ajalikum, ma'ana har zuwa lokacin da ajali zai zo. Ma'ana duniyar nan ka zo ne ka ɗan rayu. Shi yasa Manzon sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri. Sai wani kafiri ya haɗu da Hassan ɗan Sayyidina Ali, ya yi wanka, ya yi kwalliya, ka san ba mai kama da manzon Allah irinsa. Sayyidina Hassan ba mai kama da manzon Allah ne. Ko murmushi ya yi, wasa idan yana tafiya, sahabbai sai hankalinsu ya tashi. Yadda manzon Allah yake tafiya, haka yake tafiya. Haka kuma idan yana murmushi, ba abun da ya raba shi da manzon Allah ko kaɗan. Sai Bayahude ya haɗu da shi, yana kan doki, ya yi kwalliya. To dama jikan manzon Allah, jinin manzon Allah bai yi kwalliya ba ma, ai da kwalliyarsa. Kai ne ke ƙoƙari kwaskware ina ko shafa mai, sa kwalli, su dama da kwalli suka so. Sai ya kalle shi, sai ya ce mishi, Hassan, ya ce, ya maganan kakanka? Ya ce, wani magana? Ya ce, kakanka ya ce, a duniya sijnul mumini. Ya ce, duniyar nan fursuna ne na musulmi, na mumini. Sannan kuma aljanna ne na mu kafirai. To yanzu gashi, ni ina tafiyan nan ban da abun hawa, ban da abun da zan ci, ban da abun da zan sha, ina cikin matsi. Kai kuma yanzu gashi kana cikin walwala, kana kan doki kosassiya, kana jin daɗi. Sai ce, eh, gaskiyar kakana. Ni yanzu da za a nuna ma inda zan koma aljanna, sai ka gane nan ina wuri ne na wahala, ina cikin fursuna ne. Kai kuma da za a nuna ma inda za ka koma a lahira, sai ka gane cewa kai fa kana cikin aljanna ne a nan. Don da za a ɗauke ka mai da kai cikin wuta, to za ka zaɓi rayuwarka akan doron ƙasan ya fi ma. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ai rayuwar ɗin rayuwa ce kaɗan, rayuwar duniya. To da Allah rayuwar duniya kam, wani lokaci ne duniya take da daɗi ne? Duniya, wani Take da daɗi? Lokacin da kana jin duniya tana da daɗi, dala wani lokaci ne? Na? A yanzu dai. Akwai mana, akwai lokacin da duniya take da daɗi. Na? Ranar sallah wani ya ce, da yake yana haba haba ya ɗinka hularsa kai sallah. Allah ya baka iko gama hula. Lokacin da duniya take da daɗi shine daga shekaranka 7. Shine muke kira mu psychologist. Akwai abin da ake kira age of adolescence. Daga shekara 15, 16, 17, 18, 19, shekara 20, 21, 22, 25 zuwa shekara 30. Na? A wannan lokacin duniya tana da daɗi a wurinka, kana da lafiya, duk abin da za ka ci, za ka ci, za ka gudu ka kama abu da ƙarfinka har zuwa shekara 40. Lokacin da kake da ɗan shekara 15 kam, ai baka gama sanin menene daɗi ba. Lokacin da ka kai shekara 17, aka tattara maka daɗin duniya aka kawo ma, me daɗin duniya? Na? Aure. Shi ne daɗin duniya. Kawai shi ne, ran da ka kai aka ɗauko mata aka kawo ma, to duniya fa daɗinta ya kammalu yanzu. Kana cikin jin daɗi, don da aka tambayi Sayyidina Ali, aka ce menene daɗin duniya? Ya ce balun fi mabali. Haka Sayyidina Ali ya faɗa. Aka ce me daɗin duniya? Ya ce balun fi mabali. Fitsari a cikin mafitsara. Ya ce shi ne duniya. Duk daɗi idan babu mata akwai daɗi? Babu. Babu. To lokacin da aka kawo mata kana shekara ɗan 20 ko 30, kana jin daɗi, za ka koma gida ga matarka, hankali a kwance, wannan kana cikin rayuwa ne mai daɗi. Na ran da aka kai shekara 40, kai ɗin ƙarfin babu, ya fara raguwa, ita ma haka, da Allah wani daɗi ya saura? Yanzu shekara 40 wani daɗi yake ji? In ka ce mishi yanzu ya gudu ya je kama abu ne, aiki ya same shi. Na kwanciya ma za ga da wayo yake kwanciya. Ya fara haka, diabetes, a'a, hawan jini, a'a, kaza, a'a, kaza. Daga lokacin da wasu matsaloli sun fara faruwa. A'a, ba na cin kaza, an hana ni. Da kuma ba, ko me ma za ka ci. Ko me ma za ka ci. To za ka shi rayuwar duniya, rayuwa ce ‘yar kaɗan. Kana duniya amma ba ta da daɗi. Ga kuɗin, ga komin, ba ta da daɗi. Don me yasa? Don abubuwa na jin daɗi a wurin ka ɗin babu su. Balle ka haura 50 ka tafi 60 kam, shi kenan. To da haka wajibi ne zama mutane su hankalta, su san cewa rayuwar duniya ɗin rayuwa ce ‘yar kaɗan. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta wa mamatanmu, mu kuma in namu ya Allah ya sa mu cika da imani.